والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Manyan malamai da shehunai da muridai da almajirai da zakirai da 'yan uwana ɗalibai, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama, muna ƙara gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan guri mai albarka domin ambatan shugaban masu albarka, Annabi Muhammad. Babu shakka halartar irin wayannan gurare da majalisu da ake ambatan manzon Allah, babu wanda yake iya zuwa ya halarta sai wanda Allah ya sa shi a cikin masu rabo. Saboda haka muna gode wa Allah da ya sa mu a cikin wayanda suka samu tagomashi na halartar irin wayannan gurare wanda ake ambatan manzon Allah. Kamar yadda aka sani, gurare irin wayannan makaranta ce, ko in ce jami'a ce, wanda duk wanda yake da hankali da tunani idan ya zo zai buɗe kunnuwansa na fili da na ɓoye, zai buɗe zuciyarsa domin ya saurari abubuwan da malamai suke faɗa da kuma abubuwan da irin mu almajirai muke faɗa, ba don komai ba sai domin ka samu ƙaruwa a cikin imaninka. Domin shi imani, kamar yadda aka tabbatar, yana ƙaruwa yana raguwa. To ba a san raguwarsa, kullum so ake ya ƙaru. Allah yana faɗa li yazdadu imanan ma imanihim. Don haka abin da nake so in fara jan hankalinmu a kai shine, a matsayinmu na musulmi ya zama wajibi mu dunkule mu zama 'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hakika mu'minai 'yan uwan juna ne, saboda haka ku gyara wannan 'yan uwantaka taku kuma ku ji tsoron Allah. Hakika idan kuka ji tsoron Allah, Allah zai muku rahama. Abin mamaki, sai ka samu musulmi yana la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma sai ka ga wani mutum ya kalle shi ya ce mishi mushriki, ko ya ce mishi kafiri, ko ya ce mishi ɗan bid'a. Wanda wannan kalmomi gabaki ɗaya idan ka dunkule su, za ka ga bai kamata musulmi ya amfani da su akan ɗan uwansa musulmi ba. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahadihima. Duk wanda ya kalli ɗan uwansa musulmi ya ce mashi kafiri, to a nan take ɗaya daga cikinsu ya zama kafiri. Wannan kalma ta kafirci za ta tashi ta tafi gurin wanda aka gaya wa kafiri ne shi. In ta samu mahallin zama, ta tabbatar baya sallah, baya la ilaha illallah, shikenan sai ta zauna, ya tabbata kafirin. Idan ko ta same shi shi ba kafiri ba ne, ƙarya aka yi masa aka ce ma kafiri, to in ba ta yi rubas ta dawo gurin wanda ya faɗe ta, to ko yana sujjada ya faɗa, to ya tabbata ya zama kafirin. Don haka ashe akwai haɗari mai girma kafirta juna da ake yi. Amma alhamdulillah a yanzu an samu sauƙi sakamakon ilimi da ya yaɗu, wayanda suke da wannan al'adu su ma sun fara ganewa, sun daina irin wayannan abubuwa. Abu na biyu, ka ce wa musulmi ɗan uwanka ɗan bid'a ko mushriki ko wani abu mai kama da haka. Addinin musulunci ya hana musulmi ya faɗi kalma mara kyau ga ɗan uwansa. Addinin musulunci ya hana musulmi ya ɓata wa musulmi ɗan uwansa rai. Da haka ‘yan uwa, ina kira a gare mu, idan har kana cikin wa'inda kake ƙoƙarin rage wa manzon Allah al'umma, ka sani kana taya Yahudawa aiki ne.
Domin Yahudawa a lokacin da suka yi tunanin ya za su yi su rusa addinin Musulunci, sun yi shekara sama da 1000 suna ƙoƙari, suna yaƙi, suna ta zahiri, ta baɗini, ta makamai, ta rubuce-rubuce, ta kisa, ta zalunci. A ƙarshe suka tabbatar addinin Musulunci ya fi ƙarfinsu. Sai suka ga me za su yi. To abin da suka ga za su yi a ƙarshe, suka ce to mu rarraba kan al'ummar musulmi ta hanyar kafa ƙungiyoyi. Shine malamai suka ce suka yi zama a ƙasar Misra, Egypt, a 1906, suka tabbatar da cewa za su fito da ƙungiyoyi wanda za su raba kan al'ummar musulmi. Don haka idan ka zama cikin masu raba kan al'ummar musulmi, to kana taya Yahudu da Nasara aiki ne wajen raba kan al'ummar musulmi. Allah kuma ya ce fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku rarraba, in kuka rarraba to ƙarfin ku zai tafi, ba za ku samu ƙarfi ba. A cikin wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce ku haɗa kai, ku dunkule, ku yi riko da igiyar Allah guda ɗaya, kada ku rarraba. Sannan ya ku musulmi, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. A da fa ku maƙiyan juna ne. Lokacin da manzon Allah ya zo Madina, ya samu ƙabila Ausu da Khazraj faɗa suke, ana rigima na gadon gado. Idan uba zai mutu sai ya bar wasiya ce wane da wane maƙiyana ne, ku riƙe su maƙiya, ku ɗora daga inda muka tsaya. Amma a zuwan musulunci, musulunci ya haɗe su, ya zama tsakanin Ausu da Khazraj an zama abu ɗaya, ana cin abinci tare, ai sallah tare, a je jihadi tare, ai komai tare. To sai Allah ya ce ku tuna wannan ni'ima da Allah ya yi muku. Allah ya haɗa zukatanku, kuka waye gari kun zama ƴan uwan juna. Da haka ƴan uwa, kullum mu ƙoƙari mu zama masu haɗa kai tsakanin ƴan uwanmu musulmi. Ba zai taɓa yiwuwa fahimtar mu ta zama iri ɗaya ba, domin ko a sahabban manzon Allah akwai waɗanda sun bambanta a wajen fahimtar su a wasu ayoyi na Alƙur'ani. Wata rana wani mutum ya yi alƙawari ba zai taɓa matarsa ba ila hinin, zuwa wani lokaci. Duk da cewa wannan hadisi ana ganin da'ifi ne ko kisa ce mai rauni, to amma akwai abin lura a cikinta. Saboda haka da abin ya dame shi, gashi ya ce ba zai ƙara kusantar matar shi ba ila hinin. Hinin kuma kalma ce ta Larabci. Sai abu kuma ya dame shi, yana son matarsa, yana ƙaunarta. Saboda haka sai ya rasa ya zai yi, sai tafi gurin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce na faɗo wata kalma cewa ba zan kusanci matata ba ila hinin. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ai ba za ka kusance ta ba har abada. Ya ce me yasa? Sai ce ai saboda shi hinin wato har abada kenan. Sai ya kawo mashi hujja, hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Saka hinun min ad-dahr har ila yawmil qiyamah, saka ba kai ba matarka kenan. Abin sai ya dame shi, sai yake cewa bari ya ƙara zuwa gurin wani. Sai ya gurin Sayyidina Umar, ba tare da ya gaya masa cewa ya je gurin Sayyidina Abubakar ba. Sai ce matata na ce ba zan kusance ta ba ila hinin, kuma gashi ina son matata, ya za a yi kenan? Sai ce ai wannan abu ne mai sauƙi, yana nufin shekara ɗaya kenan ba za ka kusance ta ba, in shekara ta cika ka ci gaba da mu'amala da matarka. Sai ce meye hujjarka? Sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana magana akan dabino, yana cewa tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, tana ba da abincin ta ake samu a jikinta kowace shekara. Allah ce kulla hinin, kowace shekara, don haka shekara ɗaya kenan. Sai ya ji dai duk da haka yana son ƙara samun sauƙi, ka san ɗan adam. Sai ya tafi wurin Sayyidina Usmanu. Ya zo wurin Sayyidina Usmanu, shi ma sai ya gaya masa cewa ai shi ma sai ya faɗi wani lokaci wanda bai kai wancan ba, shi ma ya kawo hujjarsa. A ƙarshe dai har ya zo gurin Sayyidina Aliyu. Ya zo gurin Sayyidina Aliyu sai ce a da yaushe ne ka faɗa? Sai ce ai da safe ne. Sai ce a to ai yanzu ka iya zuwa ka ci gaba da mu'amala da matarka. Sai ce me hujjarka? Sai ce Allah ce fa subhanallahi Hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Saka in ka faɗa da safe ne, in yamma ta yi wannan hina ɗin ta wuce, kawai ka ce ka ci gaba da mu'amalarka. Sai ce alhamdulillah, sai ce to wannan fatawa taka ta min daidai. To kuma dama shi addinin musulunci kullum yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sai da Aisha take cewa ma khuyyira Rasulullahi baina shay'aini illa ikhtara aysarahuma. Ba taɓa ba manzon Allah zaɓin abu guda biyu ba face sai ya zaɓa abin da ya fi sauƙi a ciki, abin da yake mafi tsanani sai annabi aje shi gefe ɗaya. Don haka kullum addinin musulunci yana nufin sauƙi. To idan a cikin sahabbai za a samu fahimtar sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu da Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ta bambanta akan wata aya ta Alkur'ani ko akan wata fatawa, ashe ba zai yi mu ma a ce gaba ɗaya mu fahimta mu ta zama iri ɗaya ba. Don haka za ka samu wani shi abin da ya riƙe yana ganin shine daidai, shi yana ganin izala shine daidai. Ya je ya sallah, ya ɗage ƙafa wandonsa, ya tsaye da gemu da sauran abubuwa irin wannan. Kuma in ka tambaye shi zai ce shi fa wannan shine siratal mustaqima. Bayan da za ka yi da shi, ko me za ka gaya mashi ba lallai ya gamsu ba. Wani kuma sai ce a shi shi'a ya fahimta, shi ma ya kawo hujjojinsa, ya ɗauki wani sahabi ya ce ai wani sahabi kaza bai daidai ba, wani kaza bai daidai ba. Kuma duk da za ka yi da shi zai ga cewa shi fa akan daidai yake. Duk da cewa sahabban manzon Allah a cikin yan shi amma akwai waɗanda na sami labarin cewa ba sa zagin kowane sahabi na manzon Allah, amma aƙidarsu shine ba su yadda akwai sahabin da ya fi Imamu Aliyu daraja ba. To kaga wannan sai ka bar shi akan fahimtarsa. Wani kuma ya ce shi dan Qur'aniyun ne, fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minuna. Wani hadisi zaka yadda da shi bayan Alqur'ani? Ko ba inda zaka yi da shi? Sai ka bar shi akan fahimtar, sai riƙe alqur'anin sa. Sai mu ce Allah kai mu lahira lafiya, amma ba yanzu ba. Saboda haka mu kuma sai muka ga cewa ɗariƙa ita ce hanyar mu. Me hujja ka ta yin ɗariƙa? Sai mu ce wanda suka yi imani da Alƙur'ani, mu ma mun imani da shi. Wanda suka ce hadisan manzon Allah gaskiya ne, mun gaskata, domin manzon Allah ba wasa ba ne. Ba zai yi wa annabi shekara 23 yana isar da manzanci ba, amma a ce maganarsa ko ƙwaya ɗaya ba a riƙe a rubuta ba, ba zai yiwu ba. Wanda ko babanka ne ya rasu yau, to insha Allah za ka ɗauki takarda ka ringa tuna abubuwan da ya faɗa maka, za ka iya rubuta littafi ɗaya. Balle manzon Allah da ya rayu a cikin mutum sama da 100,000, a ce a shekara 23 ba abin da za a rubuta wanda ya bari. Sai muka ce wanda suka ce su ahli baiti Rasulullahi su suke so, ba ruwansu da sahabbai. Sai muka ce to mu kuma muna son ahli baiti Rasulullahi, muna kuma son sahabban manzon Allah, namu ne. Kuma la nufariqu baina ahadin min sahabi ko ƙwaya ɗaya ba za mu zaga ba, dukkan su saboda fuskar su ta ga fuskar manzon Allah, muna ganin sun fi ƙarfin reni. Kai sai muka yi ƙari ma mu yan ɗariƙa, muka ce yau da a ce akwai wani jaki na manzon Allah da aka tabbatar wannan jakin ga jikansa, jikan wannan jakin, to wallahi sai mun girmama wannan jakin. Dan ni da a ce zan samu wani kwaɗo ko ɓera wanda za a ce jikan ɓeran gidan Annabi Muhammadu ne, wallahi sai na mashi hidima, sai na mashi kasida, saboda neman albarkar wannan ɓeran wanda yake jikan ɓeran gidan Sayyidina Rasulullahi. Me yasa? Saboda mu muna ganin duk abin da ya raɓa manzon Allah ya fi ƙarfin wasa. Wayanda kuma suka zo suka ce a'a, ai su kuma duk abu kaza bid'a ne, wane kaza bid'a ne. Sai mu ce to ku zo, me ba ku yarda da shi ba? Ai salatul fati. Sai mu ce karanta salatul fati. Allahumma salli ala, ya Ubangiji ke salati a bisa sayyidina Muhammadin, annabi Muhammadu, al-fati mabudi lima ughliqa, ga abin da aka kulle, wal khatimi cikamakin lima sabaka, abin da ya rigaya, nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, wa ala alihi haka qadari yawm gidari azim. Salatin ya tabbata ga alayensa gwargwadon darajarsa mai girma. Me aibi a ciki? Sai ka ce babu. Me yasa ba ka yi? Ai saboda an ce Muhammadu Bakari shi ya same ta. Ce to shikenan, kai ka je ka aje kakka yi, amma mu za mu yi, domin san in dai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Duk abin da zaka faɗa a gaba yabo ne ko kuma ƙarin ɗaukaka darajar manzon Allah, to salati ya kammala. Ta inda Hausa kace ya Ubangiji kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ta ƙare, Allah zai masa salati. Saboda ka sai mace to kai kakkai, amma mu za mu yi. Idan wani ya zo ya ce a to shi kuma matsalar shi shine dan me muke yin maulidi, sai mu ce muna yin maulidi ne saboda tunawa da wanda ba ma mantawa da shi, shine Annabi Muhammadu. Sai to shikenan, dole sai kun zo kun tara mutane, dole sai kun nuna mutane ko kun fi kowa san annabi. Sai mu ce ƙwarai da gaske kuwa, ai shi so ai ba a ɓoye shi. Me yasa ɗan kasuwa kullum yake fita kasuwa ya ɗauki jaka ya rataya sai an gane cewa shi ɗan kasuwa ne? Ana sai haƙura ya zauna a gida. A yana son ya bayyana maka cewa shi fa masoyin kuɗi ne, yana tafiya neman kuɗi. Me yasa ɗan siyasa sai ya ɗauko fastar ɗan siyasa ya aje a ƙofar gidansa ya manna ta, kowa da ya zo ya ga wannan gidan ya ce wannan gidan masoyin wane ne, bai ɓoye ba? Domin dan me za mu ɓoye san sayyidina Rasulullahi? To kaga haka ya haka shikenan. A taƙaice dai, idan musulmi suka fahimci inda suka haɗu da inda suka rabu, to shikenan sai a zauna lafiya. Amma daga ran da kake ganin kai ne kaɗai akan daidai, kowa ba daidai yake yi ba, to daga nan ka sama wa kanka matsala. Amma babban abin kula a wannan zamani da muke ciki shine wa'insu mutane da suka tsiro wanda ba su da asali kwata-kwata a cikin addini. Kaga mutum ya zo da wata fahimta wanda tun daga zamanin Annabi Muhammadu har zuwa yanzu ba a taɓa samun mai fahimta irin wannan ba sai shi kaɗai. To wannan dole ne a tsaya a yaƙe shi. Misali, wani mutum da ya bayyana yake faɗar miyagun maganganu akan manzan Allah, ya jawo hadisan manzan Allah ya lankwasa su, ya faɗi zagi na rashin mutunci akan manzan Allah. To wallahi wannan mutum babu maganar haɗin kai, ba maganar sassauci tsakanin mu da shi. Domin za mu iya kau da kai akan komai, amma banda akan sayyidina Rasulullahi. Matuƙar mutum ya taɓa darajar manzon Allah, wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ba magana haɗin kai, babu wata fahimta da ta nuna cewa ka taɓa Annabi Muhammadu. Abin da zai baka mamaki, ƙasar Faransa da ta goyi bayan jaridar da ta yi ɓatanci ga manzon Allah, a lokaci guda duniya gaba ɗaya ta janye mata duk siyan kayayyakinsu, ta ga tattalin arzikinta zai karye. Take shugaban ƙasar Faransa sai da ya fito fili ya nemi afuwar musulmin duniya akan wannan abu da ya yi na goyon bayan waccan jarida. A ƙarshe Majalisar Ɗinkin Duniya sai maganganu akan 'yanci na faɗar albarkacin baki akan kowane mutum a duniya. Domin a tsarin constitution da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yadda za ka iya faɗa albarkacin bakinka akan kowa ka ga dama. Amma Majalisar Ɗinkin Duniya bana ta yi rubutu kuma aka buga a jaridu, aka ce an yadda ka faɗi albarkacin bakinka akan kowa, ka faɗi abin da ka ga dama, amma banda Annabi Muhammadu. ‘Yan uwa, wannan ta isa daraja da girma na manzon Allah. Yau duniya ta yadda cewa haramun ne ka faɗi magana mara kyau akan sayyidina Rasulullahi. Me yasa? Saboda in aka faɗi manzon Allah, aka faɗi wani magana ta ɓatanci akan shi, duk duniya ce take hargitsewa, take girgiza. To ina kuma a ce an samu wani mutum da yake kiran kansa musulmi ya faɗi kalma ta ɓatanci ga manzon Allah, sannan kuma a ce ana neman sulhu da shi? Wannan ba zai yiwu ba. Na haka ‘yan uwa, wajibi ne mu yaƙi dukkanin wanda ya zo da wata fahimta wanda yake faɗan magana ta banza akan manzon Allah. Ka ƙaddara kamar yadda yake faɗa, yana cewa ya gani ne a rubuce a wasu littattafai. To mutum ko ɗan akuya ne shi ya ga an rubuta kalma mara kyau akan manzon Allah a littafi, to in dai ɗan halal ne shi, wallahi ba zai maimaita wannan kalmar ba, ya saka yata. Amma mutum ya fito ƙarara ya ringa faɗar miyagun maganganu akan manzon Allah, wai ya ce kuma gani yayi a rubuce. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ƴan uwa, ina jan hankalinmu, wannan hanyoyi na sufanci da ake cewa ka je kai istighfari, kai salati, kai la ilaha illallah, ka so manzon Allah, su ne hanyoyi kankat wanda idan ka bi su za ka gama lafiya. Dalili shine Da yawa abin da ke kawo irin wannan muguwar fahimta shine zuciya in ta lalace. Idan zuciya ta lalace, da abin da ka ji ko ka gani ba za ka ga alheri a cikinsa ba. Misali, mutum ne ba shi da lafiya, yana zazzaɓi. In ka kawo mashi abinci ya ci, sai ya ce ɗaci abincin. In ka kawo mashi ruwa ya sha, sai ya ce ba daɗi. Wai shin ina tambaya, wannan rashin jin daɗin abincin daga bakin shi ne ko daga ruwan ne? Ina tambaya. Daga bakin shi ne. In ya ci abinci ce ba daɗi, ba abincin ne ba daɗi ba, a bakin shi ne ba daɗi saboda bai da lafiya. Don haka idan ka ji mutum ya jawo hadisan manzon Allah ya yi muguwar fassara ta rashin fahimta, fassara ta gatari, a'a, to imaninsa ne yake da matsala. Fi qulubihim maradun, dama Allah ya ce a cikin zuciyarsa akwai rashin lafiya, zuciyarsa ba ta da kyau. Don haka da abin da ya gani ko ya ji sai ya fassara shi a yadda zuciyar take. Domin shi ilimi wani haske ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake ba da shi ga wa'inda ya so. Ita kuma zuciya a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake zuba wa mutum ilimi. Shi yasa Alqur'ani yake cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Alqur'ani ayoyi ne bayyanannu da Allah ya sa su a cikin zukatan ma'abuta ilimi. To zukata daban-daban ne. Akwai zuciyar da take a wanke, akwai zuciyar take akwai najasa a cikinta. Idan ka ɗauki ilimi ka sa a zuciyar da take a wanke, sai ilimin ya ringa fita ta baki shi ma a wanke da tsarki. In ka ɗauki ilimi ka sa a zuciyar da take mara kyau, gurɓatacciya, sai ilimi ya ringa fitowa ta baki shi ma a gurɓace. Misali, kamar ka samu ƙwarya, ka fito da ita daga cikin najasa da bayan gida a cikinta, sai ka samo ruwa mai kyau, ruwa mai kyau sai ka zuba a cikin wannan ƙwaryar. Idan ka sha wannan ruwan, ruwan mai kyau ne ko mara kyau ne? Ruwan ba shi da kyau. Me yasa? Saboda ƙwaryar ba ta da kyau. Haka kuma idan ka samu ƙwarya wankakkiya, ka ɗebo ruwa mai kyau ka zuba a ciki, in ka sha ruwan za ka samu ruwan shi ma tatacce mai kyau. Don haka idan ilimi ya shiga zuciyar malami, sai zama malamin kuma ba malamin Allah da Annabi ba ne, zuciyar shi ta lalace, to sai zama ilimin yana fitowa, gashi dai ilimi abu ne mai kyau, haske daga Allah, amma yana fitowa a gurɓace. Duk wanda zai je ya sha wannan ilimin sai ya sha da guba, sai ya sha da dafi. Sai ka ji ana cewa Annabi ana gaya mashi magana mara kyau, kuma a ce a ilimi aka gano wannan, wayyazu billahi. Na haka ‘yan uwa, mutum ya san wane ne zai je ya nemi ilimi a gurinsa, saboda kada ka je ka nemi ilimi a gurin da za ka je ka halaka, ka halakar da wa'insu. Allah ya kiyaye.